أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah Ubangiji ka yi mana. Ya Allah, ka ba mu sa'a da nasara a cikin harkokinmu don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi mai kyau. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin inda ya kasance harkokinka baya gudana kamar yadda kake so, baka samun kuɗi yadda kake so, ko kana harka kasuwanci ba kasuwa, kuɗi ya ki shigowa, insha Allah ka yi wannan sirrin, Allah Ubangiji zai buɗe maka hanyar arzikin da zaka dinga samun kuɗaɗe masu albarka. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe kuma a danna kararrawa dan shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun kashin shanu. Kashin shanu, ina fata kowa ya san shanu, kashin shanu ake samu. Idan aka samu wannan kashin shanu, sannan sai a sami ganyen ƙaiƙayi komakin mashekiya. Wata ganya ce ana ce masa ƙaiƙayi komakin mashekiya. Sannan sai a sami gishiri. Idan aka sami gishiri, sai a haɗa su a waje ɗaya, sai a zuba shi a cikin turmi, sai a dake su. A dake su sosai, ana dake shi, ana dake su, ana tankaɗe, ana dake su, ana tankaɗe har sai ya zama gari sosai. Domin wanda kuke ganin na ba mu dake shi ba. Na'am, idan ya gama koma gari sosai, duk ya koma gari da baki ɗaya, sannan sai a ringa zuba shi a cikin ruwan wanka dare-dare. Amma dare-dare kafin a yi wankan, sai an tabbatar an gama duk abin da za mu yi daga wankan sai zuwa bacci. Haka za a ringa yi amfani da shi kullum har ya kare. Ina fata an gane. Na'am, in Allah ya so ya yarda, idan ka aikata wannan sirrin kamar yadda muka yi bayani, za ka ga yadda za ka ringa samun kuɗaɗe masu albarka da yardan Allah. In dai ka yi wannan sirrin, in dai a da kuɗi baya zama a hannunka, misali yanzu idan aka ce ka samu kuɗi, idan ka gama kashe kuɗin ya daidai wani sai wani ya shigo. In dai ka yi amfani da wannan sirrin, kafin ka gama kashe wani kuɗin, insha Allah wasu sai sun shigo. Za ka ringa samun kuɗaɗe sosai da yardan Allah. Na'am, a nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuba mu a kan wannan namba wayan mu. Wannan namba waya shine yake hannun hagun da muka sa call number. Ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗinmu shine muka rubuta WhatsApp. Insha Allah, dan neman ƙarin bayani. Na'am, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.